Masu sauraro, barkanmu da warhaka, ga kuma takaitattun labaran tare da ni Maryam Yahya Suleiman. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya yi kira ga jagororin siyasar jihar Kano da su rungumi zaman lafiya da ƙaunar juna. Kashim Shettima ya yi wannan kira ne yayin da ya kai ziyarar ta'aziyya ga iyalan marigayi Galadiman Kano Abbas Sunusi a gidan marigayin da ke unguwar Gwangwazo a nan cikin ƙwaryar birnin Kano. Kashim Shettima, wanda ya bayyana jihar Kano da cewa ita ce cibiyar siyasar arewacin Najeriya, ya ce bai kamata a bari siyasa ta raba kan al'ummar ba. Kashim Shettima ya ƙara da cewa duk abin da ya taɓa jihar Kano ya taɓa dukkanin jihohin arewacin ƙasar nan, don haka bai kamata a bari jihar Kano ta faɗa cikin wani yanayi mara daɗi ba. Ya yi addu'ar Allah ya ji ƙan marigayi Galadiman Kano. A nasa ɓangaren, gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda ya jagoranci mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima zuwa gidan Galadima, ya gode masa a madadin iyalai da al'ummar jihar Kano bisa ziyarar ta'aziyyar da ya kawo jihar. A nan kuma, hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya ta kama wata hodar Iblis da ke ƙunshe cikin wasu littattafan addini da aka so yin safararta zuwa ƙasar Saudiyya. Cikin sanarwar nasarorin mako-mako na hukumar da kakakinta Femi Babafemi ya aike wa BBC, ya ce hodar kulli 20 mai nauyin gram 500 an shirya ta cikin shafukan littattafan da nufin safararta zuwa ƙasar ta Saudiyya. Ya ce jami'an hukumar ne suka yi nasarar gano hodar ranar 15 ga watan Afrilu a maɗaukan kaya na wani kamfani da ke shirin fitar da kaya zuwa ƙasashen waje. Haka Baba Femi ya ce hukumar ta kuma gano wata tabar wiwi cikin wani maɗauki da aka shigar da shi ƙasar daga Amurka. A nan kuma, Jami'ar Jihar Sokoto ta shirya gagarumin taron duniya kan tarihi da rayuwar fitaccen mawaƙin ƙasar Hausa da ya yi shura gwamman shekaru da suka gabata, Abubakar Kasu Zurmi. Taron ya haɗa da gogaggun masana al'adu da adabi da kimiyyar harshen Hausa daga ciki da wajen Najeriya, waɗanda suka yi jawabai tare da gabatar da muƙallu da suka shafi tarihin rayuwar mawaƙin, wanda ya rasu shekaru da suka gabata. Kazalika an karrama wasu mawaƙan baka da sha'irai bisa waƙoƙin da suka wallafa masu nasaba da samar da haɗin kai da tsaro a Najeriya daga maƙwabtakan ƙasashe. Haka kuma wasu daga cikin fitattun waɗanda suka halarci taron sun bayar da gudunmawar kuɗi ga iyalan marigayi Abubakar Zurmi tare da wasu fitattun mawaƙan baka. Daga ƙetare kuma, Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta haramta wani taron biki da tsohon shugaban ƙasar Joseph Kabila ya shirya gudanarwa, bayan gwamnati ta zarge shi da alaƙa da ƙungiyar 'yan tawayen M23 da ta ƙwace wasu manyan yankunan gabashin ƙasar. Haramcin na zuwa ne bayan da rahotanni suka ce Kabila ya koma ƙasar bayan shafe shekara 2 a Afirka ta Kudu. An ce tsohon shugaban ya sauka a birnin Goma, wanda mayaƙan M23 da ke samun goyon bayan Rwanda suka ƙwace a watan Janairu. Mr. Kabila ya shugabanci ƙasar na tsawon shekaru 18 bayan ya gaji mahaifinsa wanda aka harbe ya mutu a shekarar ta 2001. Cikin wata sanarwa da ma'aikatar cikin gida ta ƙasar ta fitar, ta ce an haramta taron ne saboda rashin sanin matsayin jam'iyyarsa kan ƙwace wasu yankunan ƙasar da M23 ta yi. Ƙarshen takaitattun labaran kenan a daidai wannan lokaci, sai editan da ya tattara labaran Ahmad Adam Muhammad, Maimunatu Musa Zango da ta dafa ta fassara. Ne Maryam Yahya Suleiman da na karanta nake fatan mu kwana lafiya.